Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi bayani ne akan homologous series. A ɗalibai, mu mai da hankali mu fahimci abubuwan nan, muna yin su ne daki-daki domin mu fahimta mu kuma gane yadda abun nan suke kafin mu je ga ainihin naming, yadda ake sama molecular structural formula suna da sauransu. Mun fahimta ko? Shi dai homologous series is a group or family of organic compound, wato wani ahali ne ko kuma wani rukuni ne na organic compound ɗin da muke magana, with regular structural pattern, suna da yanayin zane ko kuma yanayin fitowarsu iri ɗaya ne. Mun gane ko? Na zanen su similar structures, suna da zane iri ɗaya, sannan kuma and similar chemical properties, sannan kuma suna da hali na baɗiri iri ɗaya, chemical properties kenan, wanda sai an haɗa su da wani, a haɗa wanga sinadari da wanga sinadari sannan halin zai bayyana. Mun fahimta ko? Yawa, su ake cewa chemical properties. Mun yi bayanin su a baya. In which the successive member differ in the molecular formula by a CH2 group. Sannan kuma abin da ke bambanta su tsakanin member na farko da mai bi mashi, to abin da ke bambanta su shine CH2, wato carbon ɗaya da hydrogen biyu. Mun gane ko? Shine bambanci da akan na sama da mai bi mai. Na sama da mai bi zaka cimma bambanci shine carbon ɗaya hydrogen biyu, carbon ɗaya hydrogen biyu, haka da. Mun fahimta ko? Yawa. The individual member of such a series is called homolog. Duk wani member na wannan ahali ɗin, mun gane ko, ana kiran shi homolog. Mun fahimta ko? Shi yasa na ja mashi layi domin a ɗalibai mu riƙe. A misali yanzu in muka kalli alkane, mun dai san alkane suna general formula na CnH2n plus 2. Mun yi bayanin su a baya, su ne masu single bond. Mun gane ko? To wannan idan ka ɗauka member na farko, za ka ga shi ne ake kira methane, yana da CH4 ko? Madalla, carbon ɗaya da hydrogen huɗu. In ka yi amfani da wannan when n equals to 1, in ka mai da n ɗinka ya zama ɗaya kenan. Mai bi mashi shine ethane, C2H6. Mai bi mashi shine propane, C3H8. Mai bi mashi shine butane, C4H10. Yanzu ku duba abinda tsakanin na ɗayan nan da mai bi mai, menene bambancin su? Za ka ga carbon ɗaya ne, because wannan carbon ɗaya ne, wanga kuma mai carbon ɗaya, carbon biyu. Kun ga bambancin su, akwai carbon guda ko? Nan kuma hydrogen huɗu, wanga hydrogen shida. Kaga meye bambanci? Hydrogen biyu. Kun ga CH2 ya shito. To mu ɗauki na biyun nan da mai bi mashi, C2H6, C3H8, C2, C3, kun ga carbon ɗaya ya fito. H6, H8, hydrogen biyu ya fito, bambanci. Mun gane ko? CH2, C3, C4, carbon ɗaya ya fito. H8, H10, hydrogen biyu ya fito. Idan muka ɗauki rukunin alkene masu general formula CnH2n, mun gane ko, masu double bond kenan, za ku ga member na farko shine ethane, C2H4. Member mai bi mashi shine propene, C3H6. Member mai bi mashi shine butene, C4H8. Me bambancin su duka? Za ka cimma carbon ɗaya ne, hydrogen biyu. Ku duba C2, C3, H4, H6, C3, C4, H6, H8. Mun gane ko? Duka dai duk inda ka duba sai ka ga CH2 difference. Mun gane ko? Wato bambancin CH2. Mun fahimta ko? Yawwa. To kowane member na ana kiran shi homolog saboda wanga ahali ne daban, wannan ma ahali ne daban, amma dukansu ana kiran su organic compounds. Mun fahimta ko? To a darasi na gaba za mu ci gaba da yadda mu tsaya. In akwai tambaya, ajiye mana a comment section, a kuma ci gaba da yaɗawa domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.